Kamfanin ƙasar China mai suna Zhongshan ya ce zai tattauna da gwamnatin Najeriya wajen cimma matsaya. Jihohin Najeriya sun kashe Naira miliyan 139,000 daga cikin kuɗaɗen da suka karɓa a wajen gwamnatin tarayya a watanni 6 na farkon shekarar 2024. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayar da umarnin janye ƙudurin dokar da ta niyyar dakatar da abin da ta kira ayyukan zagon ƙasa a ƙasar. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Rasha ta ce akwai hannun ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma ƙasashen yamma a kutsen da Ukraine ke yi cikin yankin Kursk na Rasha. Masu kallon mu, assalamu Masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Laraba, 10 ga watan Safar na shekara ta 1446, wadda ta yi daidai da 16 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Kanun labaran ya zo da fari, a yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Husna Salisu Abubakar. Kamfanin ƙasar China mai suna Zhongshan ya ce zai tattauna da gwamnatin Najeriya a wajen cimma matsaya. Wannan na zuwa ne bayan wata kotu a Faransa ta yanke hukuncin gwamnatin Ogun ta biya kamfanin sama da dala miliyan 74 bayan soke wata yarjejeniya da aka ƙulla. Rahotanni na cewa kamfanin zai iya hawa teburin tattaunawa. Ya ce akwai yaƙinin zaman kotun da ake yi zai tabbatar masa da nasara kan gwamnatin ƙasar nan. Gwamnatin ƙasar nan ta bayyana cewa tana aiki da gwamnatin jihar Ogun domin kare kadarorinta da ake kula da su a Faransa. Premium Times ta wallafa cewa matsala tsakanin Zhongshan da gwamnatin Ogun ya samo asali ne bayan soke yarjejeniyar samar da yankin cinikayya marar shinge. Kamfanin da gwamnatin sun sanya hannu a kan yarjejeniya a shekara ta 2007, wanda a jihar Ogun ta soke a shekara ta 2015. Har yanzu dai samuwar man fetur ta gaza daidaita, yayin da wasu 'yan kasuwan mai da dama suka rufe gidajen man su saboda rashin man fetur ɗin. Rahotanni sun bayyana cewa farashin litar man fetur na kusan kai naira 1,000 a wasu gidajen mai da ke da su a garuruwan waje, wato a wajen birnin Abuja. Rahotanni ya bayyana yadda masu ababen hawa a Abuja da sauran sassan Najeriya ke ci gaba da ajiye abin hawansu saboda tsadar man fetur ɗin a ƙarancinsa. 'Yan kasuwar mai na ƙasar nan sun ɗora alhakin ƙarancin man da ake samu ga kamfanin NNPCL, wanda suka ce ya gaza samar musu da man da zai wadaci 'yan Najeriya. Rahoton ya nuna cewa an rufe gidajen mai da dama a Abuja, yayin da layi ya yi yawa a gidajen da ke buɗe. Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Legas ta ba da umarnin a ƙwace dala miliyan 2 ta wucin gadi da aka alaƙantawa da tsohon gwamnan Bankin Najeriya CBN, Godwin Emefiele. Mai Shari'a Akintayo Aluko na kotun ya kuma bayar da umarnin cewa tsohon gwamnan na CBN ya ɓata satifiket biyu na wasu hannayen jari guda biyu da ake a kamfanin Queensdorf Global Fund. Bugu da ƙari, kotun ta ba da umarnin ƙwace wasu kadarori bakwai na wucin gadi da ake da alaƙa da Emefiele. Kadarorin na Emefiele da aka ƙwace sun haɗa da gidaje biyu masu ɓangarori biyu a unguwar Lekki Phase 1 da ke Legas da fili da ba a gina shi ba a Ikoyi, Legas da gida guda ɗaya a Ikoyi da ke Legas da gida mai ɗakuna huɗu a Ikoyi da ke Legas da wani rukunin masana'antu da aka gina a Agbor a jihar Delta da rukunin gidaje takwas a Ikoyi da ke Legas da katafaren gida a Ikoyi, duka a Legas. Jihohin Najeriya sun kashe Naira miliyan 139,000 daga cikin kuɗaɗen da suka karɓa a wajen gwamnatin tarayya a watanni 6 na farkon shekara ta 2024. Wannan bayani dai yana ƙunshe a cikin ƙididdigar da gwamnatin asusun rarraba kuɗaɗe ta tarayya wacce ta samu daga bayanan Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa (NBS). Kuɗaɗen da aka kashe ya ƙaru da kashi 122% daga naira miliyan 63,000 da aka kashe a shekarar da ta gabata na watanni shidan farkon shekara. Bayanan ya nuna cewa jihohi sun kashe naira miliyan 9,000 zuwa naira miliyan 20,000 a kowane wata, wanda ya ninka bashin da ake bi sakamakon faɗuwar darajar naira. A watan Janairun shekara ta 2024, jihohin Najeriya sun kashe naira miliyan 9,800,000 wajen biyan basussuka a waje, wanda ya ragu da naira miliyan 13,700,000 a watan Janairun shekara ta 2023. Domin jin labaran da suka shafi tattalin arzikin ƙasa, ga wannan rahoton.
Bayan sama da wata ɗaya da fitar da sanarwar yafe harajin shigo da kayan abinci Najeriya, a ƙarshe dai gwamnati ta ce an fara aiwatar da shirin. Wata sanarwa da hukumar kwastam mai kula da safarar kaya ta fitar a ranar Laraba ta ce shirin ya fara aiki ne tun daga ranar 15 ga watan Yuli kuma zai ƙare a ranar 31 ga watan Disamba 2024. Kwastam ta ce an ƙaddamar da shirin ne bayan samun izini daga ministan kuɗi Olawale Edun. Kuma an tsara shi ne da zumma sauko da farashin kayan abinci cikin ƙanƙanin lokaci. Tun a watan Yulin ministan noma ya ce an cire dukkan haraje-haraje akan shinkafa samfarera, wato wadda ba a gyara ba, da masara da alkama da wake da jaddawa. Duba da yanayin tsadar rayuwa da al'umma ke ciki da kuma koma bayan tattalin arzikin ƙasa, gwamnatin jihar Sokoto ta amince da kashe naira miliyan 14,000 domin siyo shinkafar da za a sayarwa jama'a cikin farashi mai rahusa. Gwamnatin ta bayyana cewa za ta siyo motar shinkafa 300 domin sayar da ita cikin farashi mai sauƙi, wadda hakan zai sauƙaƙa wa al'umma tare da rage kashi 40 zuwa 45 cikin 100. Kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Sokoto Ibrahim Dadi Adare ne ya bayyana haka a ƙarshen taron majalisar zartarwar gwamnatin jihar wadda gwamna Ahmad Aliyu ya jagoranta. Ya ce majalisar ta aminta da siyo shinkafar ne duba da halin matsin da mafi yawan al'ummar Sokoto ke ciki, wadda hakan zai sa a siyo abincin tare da siyarwa cikin sauƙi. Hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya sauka a karon farko cikin watanni 19 a cewar mahukunta a ƙasar nan. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce a cikin watan Yulin shekarar 2024 hauhawar farashin kayayyaki ya sauka zuwa kashi 33 cikin 100. Cikin sabbin alƙaluman NBS da ta fitar a hukumar ta ce an samu raguwar tsadar farashin kayayyaki ne daga kashi 32 cikin 100 idan aka kwatanta da kashi 34 cikin 100 a watan Yunin shekarar da muke ciki. Daga cikin muhimman kayayyakin da farashin nasu ya sauka sun hada da shinkafa da masara da kwai da burodi da man fetur. To sai dai kuma farashin makamashi na ci gaba da hauhawa a cikin shekara ɗaya da ta wuce a cewar hukumar. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
To a nan kuma gwamnatin jihar Bauchi ta rufe kwalejojin ilimi masu zaman kansu guda 39 saboda rashin rijista. Kwamishinan ilimi ta jihar, Madam Lydia Tammani, ta ce bayanan hakan yayin wani taron manema labarai a Bauchi. Tammani ta ce cibiyoyin da lamarin ya shafa ba su samu amincewar hukumar kula da kwalejojin ilimin ta ƙasa NCCE ba, ko kuma ta samar da ababen gudanar da harkokin kwalejojin. A cewar Tammani, ma'aikatar ta bayar da sanarwa ga kwalejojin da ba su yi rijista ba tare da tsare-tsaren da aka amince da su. Ta ce kuma an buƙaci da su kammala rijistar su cikin watanni 6 ko kuma su fuskanci tara. Ta ce za a bar kwalejojin 12 da suka samu amincewar NCCE su ci gaba da aiki ne kawai bayan sun samar da ƙwararrun ma'aikata tare da biyan kuɗaɗen rijista ga ma'aikatar. Gwamnatin jihar Kano ta gana da ƙungiyar ƙasar Qatar domin nemo tallafi ga talakawan Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tattauna da ƙungiyar kan abubuwan da dama ciki har da harkar samar da ruwan sha a Kano.
Daraktan yaɗa labarai gwamnatin jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya wallafa yadda zaman Abba da ƙungiyar ya gudana a shafinsa na Facebook. A yayin zaman Abba Kabir Yusuf da ƙungiyar, gwamnan ya buƙaci samar da waje da zai maida hankali kan koyar da sana'o'i da inganta ilimi. Haka zalika, Abba Kabir Yusuf ya buƙaci ƙungiyar samar da hanyoyi ga al'ummar Kano marasa ƙarfi, tallafin karatu da samar da ruwan sha ingantacce. Idan aka samu hakan, ana sa ran al'umma za su samu abin yi da wayewa wajen fuskantar rayuwa yadda ya kamata. Gwamnatin tarayya ta umarci hukumar yaƙi da fasaƙwauri wato kwastam da ta dakatar da karɓar harajin kayayyakin abinci da makamantansu a duk lokacin da za a shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Wannan tsari na ɗaya daga cikin alƙawuran da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka ga 'yan ƙasa a ƙoƙarinsa na magance matsalolin tsadar rayuwa da matsananciyar yunwa da ta addabi al'umma. Tuni ma'aikatar kuɗi ta ƙasa ta ba da tabbacin wannan shiri na gwamnatin Najeriya, wadda ta amince da shi tun a ranar 8 ga watan Agustan wannan shekara da muke ciki. A nasa jawabin, Kwanturolan Janar na hukumar ta kwastam, Bashir Adeniyi, ya umarci jami'an hukumar da su fara aiwatar da matakan da suka dace bisa umarnin da gwamnatin tarayya ta ba su. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayar da umarnin janye ƙudurin dokar da ta aniyar dakatar da abin da ta kira ayyukan zagon ƙasa a ƙasar. Janye ƙudurin ya biyo bayan suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a da 'yan ƙasar da ke iƙirarin cewa zai baiwa gwamnatin damar murƙushe 'yan adawa. Shugaban Majalisar Dokokin Najeriya kuma mai ɗaukar nauyin ƙudurin, Tajudeen Abbas, ya janye ƙudurin dokar a wata sanarwa da aka fitar. Abbas ya ce an ɗauki matakin ne saboda damuwar da jama'a suka nuna da kuma yin la'akari da yanayin da Najeriya ke ciki a halin yanzu. Idan an tabbatar da wannan ƙuduri ta zama doka, 'yan Najeriya na fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari ko wata babbar tara ga ɗan ƙasar da bai karanta taken ƙasa ba, da kuma hukuncin ɗaurin shekaru 5 ga masu tare hanya ba bisa ƙa'ida ba, da kafa da dokar hana fita ba bisa ƙa'ida ba ko gudanar da tattaki ba bisa ƙa'ida ba. Labaran da rahotanni kuke kallo kai tsaye daga nan Rahama Talabijin, farin cikin al'umma. Ku saurare mu, labaran zai ɗora.
From July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15,197,289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link, or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB branch to pick the subscription form from July 29th to September 4th, 2024. FCMB, there's a share for you.
Yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Rasha ta ce akwai hannun ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma ƙasashen Yamma a kutsen da Ukraine ke yi cikin yankin Kursk na Rasha. Cikin wata hira da wata jarida ta Executive ta yi da wani jami'in gwamnatin Rasha, Nikolai Patrushev, ya ce suna ganin irin abubuwan da sojojin Ukraine ke yi a yankin Kursk akwai hannun ƙasashen Yamma da kuma ƙungiyar tsaro ta NATO a ciki. Ya ce sanarwar da Amurka ta fitar cewa babu hannunta a irin kutsen da Ukraine ke yi a yankin Kursk ba gaskiya ba ne, saboda idan har babu hannunsu, babu yadda za a yi Ukraine ta rinƙa abin da take yi a yanzu a yankunan Rasha. A farkon makon nan ne Amurka ta fitar da sanarwar cewa ba ta da masaniya akan irin abubuwan da Ukraine ke yi kuma babu hannunta ko kaɗan. Ukraine dai ta ce sojojinta na ci gaba da nausawa cikin yankunan Rasha, har ma ta kafa wani ofis na sojojinta a Rasha. Ta ce za mu ci gaba da kafa ofisoshi masu.
Wato ofisoshi ma a duk yankin da muka ƙwace. A baya-bayan nan dai sojojin Ukraine suka kai wani harin bazata zuwa lardin Kursk na Rasha da ke maƙwabtaka da ita. Sai dai an kasa samun sahihin bayanai kan wannan hari da aka kai kawo yanzu. Majalisar Dokokin Thailand ta tabbatar da Paetongtarn Shinawatra, 'yar tsohon jagoran ƙasar Thaksin Shinawatra, a matsayin Firaminista. 'Yar shekaru 37 ta zama shugabar gwamnati mafi ƙarancin shekaru a Thailand. Ta maye gurbin Srettha Thavisin da kotun tsarin mulkin ƙasar ta kora a farkon makon nan. Mr. Paetongtarn za ta fuskanci babban ƙalubale na farfaɗo da tattalin arziki da ya durƙushe da kuma barazanar juyin mulkin sojoji waɗanda suka hamɓarar da gwamnatoci huɗu da baya ƙarƙashin jagorancin danginta. Sabuwar Firaministan ta ce tana fatan za ta zamo abin alfahari ga jama'a, sannan tana neman goyon bayan al'ummar ƙasar domin hakan ne zai ƙarfafa mata gwiwa da kuma ba ta damar yin abin da ya kamata. Saƙon hikimarmu a wannan rana zai kasance kamar haka: shawara ta rage ga mai shiga rijiya. A wannan rayuwa dole ne ko dai ka shiga gaba a bi ka, ko kuma wani ya shige ka bi shi, ko kuma ka jera da wasu ku tafi tare, ko kuma ka kauce ka ba da hanya saboda wasu su wuce, ko kuma ka tsaya a hanya wani ya bangaje ka ya wuce. Tabbas za a yi ɗaya daga cikinsu. Mafita ita ce ka yi abin da ya dace. Iyakacin labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Rahama Talabijin farin cikin al'umma. Husna Salisu Abubakar nake cewa mu tashi lafiya.